Masu sauraro, barkanmu da zagayowa a cikin wannan ɓangare kamar yadda kuke biye da wannan shiri na Duniya Labari. Kuma shiri ne da yake zuwa muku a ranakun Asabar da Lahadi da misalin ƙarfe 9. Mun ji yadda wannan bawan Allah bayan dai musulunta aka shiga fafutukar rayuwa tun daga wancan kasuwanci. Duba da yadda mariƙinsa, ma'ana dai shugaban Hisba na wannan ƙaramar hukuma, canjin rayuwa ya zo masa. Ya ce shi ma fa ya riga ya bar wannan gari, ya shigo wato babban birni, daga babban birnin kuma sai ya tafi wata ƙaramar hukumar ta kusa da babban birnin. To alhamdulillahi dai wannan bawan Allah ya ce tun ba a je ga ko'ina ba, domin bai cika shekara 2 ba a wannan makaranta, ya haddace Alƙur'ani mai girma bisa jajircewa da kuma baiwa da Allah yakan yi wa ɗan adam, wanda kowa akwai irin baiwarsa. To daga bisani ya ce sun fara zuwa masaffa tare da wato garada na wannan makaranta, wanda daga bisani sai ya ga kamar akwai ɗan hassada a cikin al'amarin, domin dai sun daina gayyatarsa. Sai kuma ya yanke shawarar ya bar wannan makaranta bisa wato shawarar da ya je ya nema a wajen shi mai wannan makaranta, wato shugaban makarantar kenan. Ya ce shi ne ya tura shi wajen abokinsa a wata ƙaramar hukumar daban. To sai dai bayan ɗawainiya da suke na zuwa gona da sauransu, sai ya zama shi ne ma ya raya wannan makaranta, a kullum yake zaman yin karatu. Ya ce akwai lokacin da ya fara rashin lafiya, to amma dai yana ganin akwai sakaci na wannan mariƙi da aka kai shi. Duba da yadda bayan jinya da ya yi, sai kuma matarsa ta gaya masa cewar ya kamata fa su ɗauki wannan bawan Allah su kai shi asibiti, wanda a ƙarshe dai tun a wannan lokacin ya ce ya fara rashin gani. Kuma bayan an kawo shi, likitoci suka yi ta faɗa na cewar sai da ciwo ya ci ya cinye shi sannan aka kawo shi. Kuma bayan ya koma sai ya zama dai gaba ɗaya idon nan baya gani, wanda wannan yake nuna cewar da fa mai lalurar gani muke tattaunawa bayan musuluntarsa kenan. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato wurin da ya ce da rana da dare shi duk ɗaya ne a gurinsa. Yanzu kuma za mu ɗora a kashi na 8. Mu'azu Musa Ibrahim ne a wannan ɓangare nake muku barkanku da safiya. Barka da wannan lokaci, barka da safiya.
Uncle Mu'azu, barka da sake kasancewar mu tare.
Ka ce bisa wannan lalura bayan haddace Alƙur'ani mai girma, domin ina tunanin da haddace Alƙur'anin da kuma wannan lalura na wato rashin gani, ai ba zai wuce shekara ɗaya?
Yawwa, shekarar da ta faru ta ba zai wuce shekara guda ba.
Tsakani.
Yawwa, eh. To shikenan, daga wannan lokaci da aka koma daga asibitin sai zama jiki yana warkewa, amma ido dai sannan kuma aka fahimci ba idanu.
A asibiti ba su kula babu idon ba?
Eh, idanuwa sun tafi.
Tun a asibiti sun faɗa?
Eh, idanuwa sun tafi, amma su ba aikinsu ba ne, sun ce sun tura mu asibitin ido.
To.
Don a tabbatar, to ba a kai na asibitin idon ba sai aka dawo gida.
Sun lura da ido akwai matsala amma ba likitocin ido ba ne su.
Yawwa, eh, su jiyan jiki
Sai suka tura ka Asibitin ido.
Eh.
Kuma daga nan ba a tafi da kai asibitin idon ba, aka mai da kai gida.
To sai aka dawo da ni gida.
To da aka koma gidan, su ba su lura da matsalar idon ba?
To da aka zo To a sun lura da idanu ba gani.
Ba wani abu na magani?
Ba gani kwata-kwata, a'a, sai na gargajiya. To shine a ake tunanin shi ƙarasa kashe idon.
Me ake yi na gargajiya?
Kamar ɗiga zuma.
A cikin idon?
Eh, da shauran dai har ruwan goro.
Ruwan goro?
Eh.
A ɗiga a cikin idon?
Eh.
Subhanallah.
To shikenan.
So a da wataƙila kana ɗan jin zafi ma idan aka sa da sauransu.
Sai Sosai.
Daga bisani?
A'a, batun zafi har yanzu hirar da muke da kai in abu ya faɗa min ina jin zafi. Kuma ba na son iska.
Ba ka son iska?
Eh, yana ruwa ina jin zafi. To daga nan sai na yanke shawara da na ga mutumin ba zai iya riƙe ni ba. Kullum na jibge a guri guda sai na koma ainihin ƙaramar hukuma ta.
Can inda ka baro.
Eh, na je na neman ga hakimi dan ga yadda aka tsinci kai.
Can wajen
To Allah ya sa aka ban gurin zama har hakimi ran da zai zo ya zo. Na gaya ma ɗan sarki ne.
Haka.
Da ya zo aka kai ni gaban shi.
Ya ganka.
Hakimi shiru sai da ya zubar da hawaye.
Da ya ganka.
Ya zubar da hawaye, ya ga wane ne ba idanu. Sannan amma fa bai san na samu Ƙur'ani ba kuma.
Bai san ka haddace Alƙur'ani.
Eh, sai na gaya masa. To wannan ya ɗan ji daɗi amma fa hankalin shi a tashe yake. Sai ya sa a kai ni asibitin idanu.
Ya
Sai aka shigo da ni washe gari a mota babban birnin jihar. Aka kawo ni asibitin.
A motar gidan hakimi.
Eh, aka kawo ni asibitin idanu. Sai suka ce to, aka yi gwaje-gwajen da suka ce ainihin gilasan ganin na can ciki wasu mutsi-mutsin gilashi da na'ura ke iya ganin su. Sun ce su ne suka mutu. Za a iya aiki. Amma aikin walau a samu nasara walau ba a samu nasara ba, a je a yi shawara.
Haka.
Abin da aka shawara a dawo. To ni duk tun da aka dawo Uncle Ma'azu har shekarun nan ban san yadda aka kwana ba. To haka sai yawwa eh, Yawwa, to ni kuma ba a gaya min komai ba a shawarar da aka yi ɗin.
Tunda sun ba da condition in ji bature, sharaɗi kenan. Amma kuma lokacin da kuka zo a gabanka shi likitoci suka ba da wancan shawara cewa za a iya samun ido ko kuma a rasa ido wajen yin wannan aiki.
Eh. A je a shawara ɗin a gani. Za a iya eh, Gaskiya ne. To haka eh, Eh, sun ce ainihin gilashin ganin ya mutu.
Tunda ƙwayoyi na ganin sun mutu.
To ana aiki sun ce ana sa to amma dai yanayi dai da aka dawo ni ban san shawarar da aka yi ba tunda ba a gaya min ba.
Haka.
To haka na ga zaman dai ba shi da manufa.
A nan ɗin gidan hakimin?
Ana ta zaune, ana ta zaune, to labari sai ya koma wannan ƙauyen kakanninmu.
Can Maguzawa can.
Wajen wannan Kiristoci eh, sai suka dinga fa zanga-zanga a zuwa a matsayin kamar an zo gaishe ni.
A nan ɗin.
Amma fa dariya ake yi. Da an fita dariya ake, murna ake yi.
To.
Mata da maza aka zato har shi na nuna shi kanshi sakataren hakimi ya fahimci ba fa don Allah suke zuwa ba.
Ba zuwa gaishe ka suke.
Eh, to haka wasu in sun zo a hankalce sai su ce to kaga ga irin ta nan alhakinmu ne. Mun ɗau nauyin rayuwarka, mun biya maka kuɗin makarantar fasto, mun menene, mun me lissafi kala kala. To yau ga sakamako. Za ka gani in dai musulmi ne za su iya riƙe ka ko ba su iya riƙe ka ba. To wannan yau da kullum su zo, wannan yau da kullum kuma kuskuren a lokacin su gidan hakimi ba su ɗauki matakin hana su ba.
Hana su su daina ganin ka.
Su daina ganina ba. Eh, tunda suna zuwa ne a matsayin sun zo gaishe ni.
Eh.
Su kuma tunanin sun da sun ga 'yan uwana ne na jini, shi yasa suke barin su.
To.
To abu dai ya zama sai shegantaka sai dariya. To suna da lambar waya ta dama. To sai a ta kira ni fa a yi ta zolaya ana dariya ana ai ga irin ta nan. Yau ka makance, ka zama kaza, ka zama kaza. Sai dai ka san su musulmi sai dai ka ɗau sanda kai allazi wahidi a kan titi.
Suke gaya maka.
Dai duk suke ta gaggaya min ai maganin ka kenan, ai maganin ka kenan. To ana nan ana nan, to gaskiya damuwa sai ta zo, karatu sai fara lalacewa.
Karatun ma haddar.
Shi wannan haddar Ƙur'anin sai ta fara lalacewa. To ai damuwa, kuka yau kuka gobe. Can na baro can ba dama in ribas saboda ni ba zan koma ba. Sannan kuma ko da ma in tunanin zan koma kaga akwai ƙasƙanci da wulaƙanci. Sai na gani ba zan koma ba. Nan kuma a musulmi ba wani majiɓincin lamari tartibi da zai riƙe ka a matsayin jiɓanci lamarinka.
Wanda zai tsaya ya jiɓanci al'amarin.
Babu. To wannan fa in na tuno shi Alhaji Ma'azu har yanzu ina kuka ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske yana sa ni kuka.
Ka san eh, ka san ita rayuwar yadda take gudanawa, afuwan, yi haƙuri.
Na tsinci kai a wuya a lokacin nan. Eh.
Wato shi yasa kullum ake maganar cewar ba in mutum zai shiga musulunci ya shiga don Allah, ba don ganin wani abu ba. Shi Allah shi ne mai musuluncin, kuma shi ake bautawa.
Bai da abokin tarayya, ma'ana shi kaɗai ne ake bautawa. To, taimako a taimaka ma mutum abu ne mai kyau musamman a lokacin da ya tsinci kansa a wani hali. Kuma makanta, gani duk a hannun Allah suke. Tunda ai su ma a Kiristocin akwai waɗanda ba sa gani ai.
Da gaske. To ai su tunda na bar cikinsu da a cikinsu ne ai sun yadda su ciwo ne.
Su suna ganin Eh, a cikinsu ne.
Ni ko nan, Eh, nan ko ai tunda na dawo na canza addini kamar laifina ne. Su a fahimtar su ai kamar abin Allah ƙara ne.
A fahimtar su. To a lokacin duk da ko da ka ma ba gaya musu cewar to ai ka kuma haddace Ƙur'ani, su ba ruwansu da wannan.
To shikenan ana haka ana haka karatu ya fara lalacewa.
Ya fara lalacewa.
Eh.
To ba ka yin sa ne?
To ai ba kwanciyar hankali. Karatu da kwanciyar hankali. Sai da dai ban karatun ba ma. To shikenan sai wani abu sai ya zo min a zuciya. Sai na ga wato da yake akwai wani mutum da yake ɗan ƙarfafa ta, yana ɗan ilimin addini haka. Ba shi da Ƙur'ani, yana da fiƙihu da hadisi.
Amma duk a lokacin ka ci gaba kana gidan hakimi?
Eh, wani gida aka ajiye ni, ba a cikin gidan hakimin ba ne.
Amma dai baƙon hakimi ne.
Yawwa, eh. To haka dai ba dai wanda zai zo ya ci ko ba dai wani jibanta dai abin nan sosai.
Amma ana baka abinci?
Eh. Ko da dai ba a lokaci ba dai haka dai yakan zo.
Haka.
Tunda shi na gaya ma ɗan sarki ne, ba zama yake a lokacin gama
Kuma duk lokacin da ya zo yakan buƙaci ya ganka.
In ya zo ina samun kula.
Idan ya zo.
Ka ji da rayuwar take.
Idan kuma baya nan?
Eh, to ba wani Eh, sai abin da hali yayi.
ba sai dai addu'a.
To shikenan ana wannan sai wani mutum da yana ɗan ƙarfafa ta yayi fiƙihu da hadisi haka.
Haka.
Shi ba shi da Ƙur'anin, to sai yake cewa shi wallahi da Allah zai makantar da shi ba shi Ƙur'ani, shi da haka yake so.
Yake gaya maka.
Kaga yana sai nake jin ƙarfi a zuciyata, sai in dariya. Sai in ji zuciyata ta samu ƙarfi. Sannan yake ta Yawwa, yake ta ɗan ƙarfafa ta sosai.
Ya zama abokin tattaunawar ka.
To ni kuma sai wata ilhama ta zo. Tunda na fara fahimtar Ƙur'anin sosai har da fassararsa bakin gwargwado. Misali, idan ka duba a cikin Suratul Dauda, sai na ga yadda Annabi Ayuba ya tsinci kansa.
Haka.
Na jarabawar larura. Na farko dai na fahimci mai dukiya ne, Allah ya kore dukiyar. Mai lafiya ne, Allah ya hana lafiyar. Kyakkyawan mutum ne, abu duk ya zo ya zama larura ta lalata shi. Na ga bai ba Allah ba. To sai na ga annabin Allah an masa haka, to waye ne?
Haka.
Sai ya zama min hujja. Ana nan ana nan sai da tunda na riga na san Ƙur'anin, ba gaya min za a yi ba. Ni nake gaya wani ma.
Haka.
Sai na koma cikin Suratul Ibrahim. Sai na ga akwai gun da Allah ke cewa la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Idan ba ka gode wa Allah ba, za ka gode azabarsa.
Azabarsa.
Sai na ga to in gode wa Allah. Tunda Allah ba ni kaɗai ya fara jaraba ba. Kuma ya min baiwa da Ƙur'ani.
Ƙwarai.
Can Suratul Baqara na kuma duba na ga wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Sai na ga to rayuwa guda nawa take. To duk dai irin wannan.
Irin ayoyi da suke wato aikewa da darasi.
Eh, wanda yake tunda na fahimci bakin gwargwado a Ƙur'anin. Kuma na ga ita rayuwar kwata-kwata mata'un ƙalilan ce, ba ta da yawa.
Haka.
Sai na ga yanzu Allah ya buɗe ido kuma sai iya kashe ni, to me amfanin buɗe idon?
To amma a wannan lokaci babu wata sana'a da ƙila kake iyawa bayan ba idon?
A ina ai da yake sannan jiki yayi ƙarfi. Na gaya maka wannan dogaro da hujjojin Ƙur'ani. Sai na dawo da karatun Ƙur'anin.
Kake yi.
Ai tilawa sai ta fi ta dama kyau da ƙwari.
Tunda da wataƙila akwai tunanin a gani, yanzu kuma babu tunanin gani.
sai zama ni da kaina Yawwa, ka san ita tilawa hadda ta mai karantawa bata kai ta mara gani ƙwari ba.
To.
Ai ta mara gani ta fi ƙwari.
Ta fi ƙwari.
To ai dama ba dogaro ke da baƙin ba. Sai zama he na ji a he da haddar bata kai ma ta yanzu ba.
To.
Da na dawo da haddar. Sai ya zama haddar ta yi ƙwarin gaske. Ni da kaina zan sa kaina gasa.
Ta yi ƙwari.
In ce zan karanta izu kaza ba tare da na samu matsala ba. In ga zan iya? To ka san Ƙur'ani daji ne. To da haka da haka dai na dinga sa kaina gasa. Kai sai na ji he idan ma he na saba da rashin ganin.
Gaba ɗaya.
Kai da ƙarshe dai Uncle Ma'azu yadda na kai gargara idan an ce za a kai ni gurin maganin ido, wallahi ca nake ba za ni ba. An sha min tayi nake sha ba za ni ba.
Me yasa?
Aji ne ba na son ma in ganin gaba ɗaya.
Ba ka son ganin?
Ba na son ganin.
Saboda?
To ya zama min jiki kuma na farko in na ganin ban san kuma yadda Allah zai da ni ba.
Shi wannan nake tunani.
Wato sai kake tunani jarabawa ce ta Allah kuma ka karɓe ta.
Eh, sai na fara zuwa na ɗaukar fiƙihu da hadisi. To sai na zo na hadisi a cikin Bukhari da yake cewa duk mutumin da Allah ya janyo wa gani ya haƙura, Allah ce yana jin kunyar shi ranar ƙiyama. Allah zai masa sakamako da gidan aljanna. Sai na ga to rayuwar guda nawa take, gwanda in haƙura kawai in kai wannan lokaci.
Haka.
Allah tunda ba mu san ran da za a tafi ba. A ce Allah yana jin kunyarka saboda wani ai ka ga baiwarka ta kai.
Kaga ko ai ka kai. Ƙwarai kuwa.
Sannan sai na tuno wani abu ina haka jin wa'azuzzuka yau da kullum da kuma fahimtar da ni a Ƙur'ani da ɗan fiƙihu da hadisin da muke ɗauka. Sai na ji wani romo. Sai na ga Allah ya haɗa min wata baiwa guda uku da bai ba mafi yawan musulmi ba. Na farko, mafi yawan mutane musulmi Allah bai ba su ba.
Mafi yawan mutane.
Ni kuma gashi a cikin musulman ni Allah ya bani. Na farko ina cikin muhajirun.
To.
Na yi hijira saboda Allah. Na biyu Allah ya jaraban da ciwon ido da larura na zama na makance ba ganin wani da ko ciwon ido ban taɓa ba. Biyu kenan. Na uku Allah ya zo ya ban Ƙur'ani cikin sauƙi.
Cikin sauƙi.
Wani ike wasu an haife su a musuluncin ba su samu Ƙur'anin ba. To wannan abu ukun ya zama moƙa gindi. Sai daɗa ƙarfafa ta.
Gaskiya ne.
To da suka fahimci suka samu labari tunda na zo kusa da su, ai na zama mahaddacin Ƙur'ani wane. Suka ji labari fa ya kai labari.
Ka fara bin wato wannan masaffa da ake haka.
Ai na ci gaba da masaffa. Eh, labari ya bazu.
Ka ga labari zai tafi ko'ina.
Labari ya bazu sai farin jini. Sai kowa a gari sha'awa ta yake. Kowa a gari dai gashi za a tausaya.
Ga shi bai gani amma kuma ga shi mahaddacin Alƙur'ani.
Gashi za a tausaya wane ne amma ya makance amma gashi ya samu Ƙur'ani.
To da suka ji wannan labari
Ai sai wata rigima sabuwa.
banda wancan dariyan?
Ai rigima kuma sai abu ya zama rigima.
A'a.
Rigima sabuwa ta tashi sai kuma suka ƙwallafa ransu ta ya zan dawo. Da kuma sun neman dariya, eh wayan dawo.
Cikinsu ɗin kuma?
To ai ka san ribar yanzu na je na samu Ƙur'ani.
Haka.
Sun yauwa sun san a musulman ma ba kowa ke da haddar Ƙur'ani ba.
Akwai aikin da za ka iya musu.
To saboda haka suke so in dawo.
To.
To tafe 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 Uncle Ma'azu da na ƙi tunda suna zuwa su gani har kyautar kuɗi.
Suna zuwa. Su zo.
To da na ƙi sai suka zo babban birnin jiha ɗin. Wannan wuri da aka taɓa kawo ni don ya zama min kewa. Sai suka haɗani da manyan kiristocin wannan jiha official.
To.
To suka neme ni a hankali suka dinga bibiya suka ba su lamba wayata. To sun nemi daɗin baki daɗin baki. To ni kuma kuskure ba wani don ban da wannan bawan Allah ni ba wani tarayya nake da kowa sosai ban shawara ba.
Haka.
Sai na zo gurin eh, eh to shi da na ina gaya mai bibiyar da suke min.
In ban da wannan bawan Allah wanda ka ce yana ɗan ilimi na fiƙihu da hadisi.
To shi ne sai na ce kaji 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 mutanen sun ce in je amma ya ka gani sai shi yauwa eh, eh in zo wannan babban birnin jiha nan da aka taɓa kawo ni wajen manyan.
Kiranka suka yi suna son ganinka? Haka.
To sai na zo na gaya masa dai amma ya yarda ya ce in je ba matsala da nake gani ya ce to in je in Allah ya yarda ba wani damuwa.
Ya ce ka je?
Sai na je. To da na zo sai muka zauna da su. Sai suka ce kai wane ga yadda Allah ya da kai, ga yadda Allah ya da kai. Da mun ta so ka zama da tuni ka zama kaza kaza. To sai kuma aka sauko aka ce wai gaske ne ka haddace Alkur'ani?
Sai da aka biyo ta wasu wurare.
Eh aka yi ratse-ratse. Sannan aka ce wai gaske ne ka haddace Ƙur'ani? Na ce ya wuce wai.
Amma kai kaɗai ka je?
Eh.
Kai a lokacin a tafiya in kana tafiya kana ɗan jan gora ne?
A lokacin wallahi ba wani wanda nake tafiya da shi. Ka san a lokacin ana acaɓa.
Kai kaɗai kake tafiya?
Duk da ka sauka kawai za ka hau mashin mai ƙafa biyu zai kai ka da kashi.
Haka.
Ka ga da sauƙin zirga-zirga.
Kai kaɗai kake tafiya?
Eh, duk ni kaɗai nake yawo na. To
Amma kai ba ka ji wani ɗar ba kafin da suka gayyace ta ka je?
sai da na zo gurin, sai da na zo gurin sai na ji gabana ya faɗi. Bacin na zo hannunsu.
Waya kuka yi ta yi da su suka gaya maka?
Eh, eh sai da na zo hannunsa duk aka sa rana.
Haka.
Na zo, to sai da na zo na shiga hannunsa sai gabana ya dinga faɗuwa.
To.
Bacin an kai ni masauki. Aka zo aka tai min wa'azuzzuka da abun nan to ƙarshe sai aka ce wai gaske ne na haddace Ƙur'ani? Na ce ya wuce wai. Sai na ce ko ma in taɓa muku saboda na gaya maka bani da tsoro. Sai na taɓa musu. Suka ji Ƙur'ani. To fa shi ne sai hankalinsu ya tashi. Suka yi min sha tara ta arziki suka ce to ba komai in koma za su neme ni.
Suka ce maka.
Eh sai na dawo sai na gaya malam.
Amma a lokacin ba su yi maka tayi na cewar to
Ba su yi min ba.
babu tayi.
Eh ba su yi min in dawo ba.
Kawai dai sun ƙwanƙwashe ka sun ji akwai haddar kuma sun tabbatar.
Eh sun ji lalle da Ƙur'anin, sun ji da Ƙur'anin.
Kuma sun maka wa'azuzzuka.
Eh to shi kenan da na dawo na gaya wa nan abokin hira ta yau da kullum na gaggaya masa.
Shi gidansa a gurin yake?
A zuwa yake yana ɗan nisa da unguwarmu.
Ba iyalinsa a gurin.
Eh zuwa yake haka yana da ƙoƙari ya zo muyi hira.
To.
To shine na gaggaya masa yadda muka yi da shi, nace ka ga kuɗin nan, nace ka ga sun ban kaza. Ya duba ya gani shi haka ne.
A lokacin nawa suka baka?
A lokacin kuɗi da darajarsa ma 60,000 ne.
Tun a lokacin?
Eh.
Yanzu za a kai shekara nawa da yin hakan?
Dubu biyu da, tunda na rasa idon ne daman 2011.
2011.
Eh, to a 2012 ne suka min wannan gayyata.
Yanzu shekara nawa kenan?
Ya daga 2000, daga 11 zuwa yanzu haka shekara 15 kenan.
Shekara 15.
Da rasa idanu. To haka aka yi ta kwaramniya na zo masa wannan 60,000.
Ka nuna masa To a lokacin kana gane kuɗin ne?
A ba na gane.
Ya aka yi ka gane dubu To.
Sun gaya min 60 ne. Da na zo na nuna masa ya ce haka ne. To a lokacin 60 ɗin kaga yanzu ka canza ta kai 300.
Haka.
Na yanzu. To haka dai na cigaba da rayuwa, suna ta bibiya ta a waya, ni kuma daman na Eh, ina zaton daman kamar su suke su hilace ni.
Kuna waya da su.
To na nan ma kusa da ni na garin haka ne suka daina gaya min maganganun da suke gaya min na ɓatanci.
Sai yabo.
Eh, sai yabo da kwaɗayi da bege da shauransu.
To amma ai sai mai sauraro sai ya ce ai kamar idan suna so su hilace ka ɗin a zuwan da kai da baka zo masa da ko ɗan jagora ba ma. To ai a nan wataƙila da ba za ka dawo ba.
A'a, ta sun bani na koma, ai lissafi ne.
To.
Lissafi suke yi. To da ana nan ana nan ana nan da suka fahimci ƙila ko na kashe wannan kuɗi. Ni kuma tunda ina ɗan samun tallafin rayuwa da shi da yana kuɗi ma suna ajiye.
Haka a lokacin.
Sai suka kuma kira na. Na ce malam ka ji kaji mutanen sun kira ni, sai ce Yawwa, da suka kira ni suka ce to yaushe nake ganin suna da wani mitin da ni da Allah.
Da suka kira kan me suka ce?
Sai na ce to. Na ce ba matsala, ka ce matsala, na ce to kun san dai a hannun hakimi nake, suka ce eh. Na ce to daman da ya faru ba da sanin hakimi nake zuwa.
To.
To shikenan sai na zo.
A wancan zuwan da kai na farko ka gaya ma hakimin?
Ban gaya masa ba.
Ka gaya ma ko sakataren hakimin?
Ban gaya masa ba, da zan zo na biyu ne na gaya sakatare.
To.
Sai ce to tunda an yi haka na taɓa zuwa an dawo lafiya in je. Sai na zo na sauka na hau mashin na je can shalkwata ta jiha tasu. Da na je to ashe sun kirawo wasu daga babban birnin tarayya.
Wato
Wasu manyan kiristoci. Sai aka zauna da akwai wanda ba masa jin Hausa, ni kuma ba na jin Turanci sosai.
Haka.
To haka ake ta tafinta dai suke suna yi tunda su Hausawa ne nan suna jin Turanci suna jin Hausa.
Suke musu bayani.
Eh, suke musu bayani, sai aka ce min to gaskiya bai kamata in bar tarihi na ya lalace ba. Tunda ni asali na Kirista ne.
Amma kai da wa kuka je?
Zuwa na biyu? Shi wannan malamin da shi muka zo amma ba su bar shi ya shiga ba.
Kai kaɗai ka shiga?
Eh, ba su bar shi ya shiga ba.
Amma dai kun je tare da shi?
Eh, ba su bar shi ya shiga ba. Bai san abin da aka yi da mutum ke gaya mai.
Ka ce suka ce bai kamata tarihinka.
Eh, Eh, bai kamata tarihi na ya lalace ba. An haife ni a Kiristanci, wane ne wa na kusa zama fasto, gahi ina da kaza, ina da experience, ina da ƙwazo, gahi duk ya Ƙur'ani, gashi daga zuwa immediately na haddace Ƙur'ani, menene menene suka yi ta yabo dai. To shine suka ce to yanzu su musulmi wanne abu suka yi maka? Sai na ce to gaskiya musulmi abin da suka yi min na farko dai suna tare da ni.
Haka.
Muna sallah tare da shauransu abubuwa dai, gaskiya ana mutunta juna. Dan na fi ma ɗan gari farin jini. Na ce maza da mata na ina da farin jini. Na ce Ƙur'an nan ya haska ni a duniyar musulunci. Ni ta koɗa shi dai, ni ta koɗa su. Yayi wani daga ciki ba jin Hausa sosai sai yake cewa to ai shi yana ganin abin da Almasihu kaza kaza ya kawo min wasu littattafai can wanda na daɗe da barinsu a baya. Sai nake cewa to ai ka sani shi Ƙur'ani abin da ya ce.
Shi tunda baka jin Turanci, shi kuma bai jin Hausa, idan ya faɗa bayani ake
Yawa bayani suke min cikakke, Hausa gaskiya ba ji sosai. Tunda daga birnin tarayya suke. Shi ne ce to shi Ƙur'ani yadda yake bari ka ji. Ai shi cikakken bayani akan waye Annabi Isa. Na ce an ambaci Annabi Isa sama da 130 misali.
A
A cikin Alƙur'ani. Na ce ka ko Annabi Isa na musulmi ne. Sai ya ce ba haka ba. Sai ya faɗo min ai Annabi Isa ya yi mu'ujizozi na warkar da kutare da makafi, ni ma zai warkar da ni in dai na dawo tare da shi, zai menene zai menene. Na ce to ni gaskiya ido ma yanzu baya gabana. Sai na ce to shi wannan warkarwa da i bari ka ji. Ai cikin suratul Ali Imran abin da aka ce wa ya'allimuhul kitaba wal hikmata wat tawrata wal injila wa rasulillah bani isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum inni akhluqu lakum min at-tayri ka hay'ati tayri fa anfaku fihi fa yakunu da'iran bi iznillah. Na ce ka ji wance bi iznillah wa ughriqu lakum ma hawala barasa uhil mauta bi iznillah. Na ce kaga da warkar da kutaren da tada matacen da i ka ji fa abin da ci Annabi Isa.
Haka.
Bi iznillah. Na ce sannan idan ka dawo suratul Maryam Na ce kaga shi da kansa Annabi Isa alaihi salam ya ce qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Shi bai ya ce shi ba dan ba Allah ba ne, bawan Allah ne. Shi da kansa ya ce qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Na ce to kaga ya kori duk wata jayayya. Sai zama kamar muhawara muke da shi.
Kuma kana ta nuna masa alamun Alƙur'anin fa yana kai.
Eh, gashi suna ji. Sai suke ta kawo min wasu su ma nasu hujjojin. Wanda ike ni kuma tuni na san dama tun ina yaro na san gangan ne.
Haka.
Ba haka ba, tunda karo suke da juna. Sai na ce to kaga duk abin da gashi ya gaya maka a suratul Al-Imran da izinin Allah yake yi.
Haka.
Na ce kuma sannan babu da kuke cewa musulmi sun bani ko ba ni da babu, ko yanzu zan ga babu tunda na yi haka.
Da sun gaya maka.
Yawwa, eh, sai na ce to ai shi Annabi Isa alaihi salam idda na karanta a tarihi da Qur'ani da ɗan faƙihun da na yi da hadisin. Na ce shi Annabi Isa alaihi salam ai shi kanshi talaka ne. Tun na farko haiba duniya ba shi da gida. Haiba duniya ba shi da mata. Na ce ba shi da abin kwanan cin abinci ma, ruwa man zai sha kan fata yake shaye gaba. Ina yaɗa saƙon Ubangiji.
Haka.
Na ce kaga ko Annabi Isa ne koyi da shi ba zan tunanin zan tara kuɗi ba. To a kai a kawo, a kai a kawo, haka muka dinga yi da su. In kawo su kawo min hujjoji na zamani da kuma na addinin Kirista, ni kuma in kawo musu aya Alƙur'ani. Haka aka dinga yi, haka aka dinga yi. Na kawo musu ƙarshe nake cewa to an yi abin da dogara da shi. Na ce akwai wata aya da take ban tsoro, ƙila ko bata baku tsoro. Suka ce to wace ce? A cikin wannan littafin? Ce a cikin ba a cikin littafin ku ba ne, a Ƙur'ani ne.
To amma kafin ka janyo ayar, kana tunanin su suna fahimtar Alƙur'ani?
Sai nake ce musu, To ni dai ina gaya musu da hujja da sura da aya.
To.
A aya nan a cikin sura ta kaza take, su je su duba.
To, karanta mana.
Yawwa, to shine sai na ce to ni abin da nake ban tsoro guda ɗaya. Na ce idan na dawo cikin ku, na ce kun ga rayuwar ba ta ɗore ba.
Eh, wancan aya da ka ce akwai wata aya.
Eh, guda ɗaya take ban tsoro. Shine sai na gaya musu na ce kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'alan nari wa udkhila jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Na ce to wannan take ban tsoro. Na ce yanzu idan na biyo ku ba za mu mutu ba?